بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na Alkur'ani mai girma. Yau muna 8 a 9 ko ga watan Ramadan, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama tana 1444. Muna cikin Suratul Anfal, kuma muna kan aya wata ku fitnatan. Yau za mu karanta wasu hadisai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da malam ya jero su a ƙarƙashin wannan aya. Hadisai ne wanda sun kai wajen guda bakwai, dukkansu kuma suna magana akan fitintinu da za su samu wannan al'umma. Allah Ubangiji ya tsare mu daga fitina. Kafin mu ci gaba, akwai tambayoyi. Wani ya ce, assalamu alaikum malam, Allah ta'ala ya ƙara ma ilmi mai albarka da takawa. Malam, game da maganar cewar na rashin lafiya da na tambaya, likita ne ya tabbatar da ba zan iya azumi ba don ina da chronic ulcer. To yadda zan ciyar ɗin ne nake so malam ya min bayani, don azumin da ya wuce ban ciyar ba. To kenan ana bin ka ciyarwa na wancan shekara, kuma ga wannan kuma an shigo. To ciyarwar dama yadda ake yin sa shine mudu ake bayarwa. To za a ba da mudu na wannan fidda kai ɗin. Duk lokacin da aka kai azumi sai a bayar da mudu ɗaya. Yanzu idan azumin bara 30 ne, to ana bin ka mudu guda 30. Idan azumin bara 29 ne, to ana bin ka 29. Haka kuma yanzu na bana, duk ranar da aka kai azumi sai a auna. Mutane suna yin buɗe baki, kai kuma kana cirewa, domin kai ne lokacin, shine lokacin kaiwa azuminka. Don haka sai ka ba su, ka ba wa mabukata. Akwai saɓani a wajen malamai cewa za ka iya tattarawa ka ba wa mutum ɗaya. Wasu malamai suna kallon haka, wasu kuma suna kallon a'a, kawai duk ranar da aka yi kai azumi sai ka cire ka bayar. Wannan shine abin da ake yi. Daga cikin nau'in abinci shine abin da ya fi sawwaƙa maka. Akwai masara, akwai gero, akwai dawa, akwai maiwa, akwai shinkafa, akwai alkama. Ba abinci ba ce ai ko? Waye yake tuwon alkama a gidansa a nan? To babu ai, cewa aka yi ka ciyar da abin da ya fi rinjaye na abincin al'ummarka, kuma ba kowa yake cin alkama ba a nan. Ko? Yawwa. Wannan shine abin da shari'a take kallon za a yi. Kaga a ƙasar da dibino yake da yawa ana cire dibino a bayar. Amma nan yanzu in an ce ka ciyar da mutane sai sun ƙoshi da dibino. Ina ga kwanon dibino nawa ake sayarwa? 1.5 ko? To za ka samu kuma wani zai iya cinye kwano guda ko? Sannan a ce ya ƙoshi. To kaga 1.5 1.5 sau 30 da ko sau 20, abin da yawa. So wataƙila gara ka koma ɓangaren shinkafa ko ɓangaren masara. Allah Ubangiji ya taimaka. Wani ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana, ya ƙara wa rayuwa albarka, ya ji ƙan iyaye, amin. Malam, dan Allah tambaya na a nan shine, jiya ka ce da akwai nafilar da ake yi idan idan gari ya fara wayewa. To malam, da akwai surar da ake karantawa ne? Da akwai surar da aka ware ne kadai don duk surar da kai ko kuma duk surar da kai ka karanta yayi? To galibi wani lokaci mutane suna nema ma kansu wahala. In an ce kawai ka yi sallah raka'a guda biyu, ka tashi kawai ka yi, ba ruwanka da wace sura ce, in dai ba wahala kake nema ma kanka ba. Tunda ka ji ba a ambata ba, babu wani abu. Kawai manzo Allah cewa a yi sallah raka'a guda biyu, karanta musu Fatiha da sura, abin da ya sawwaka maka, ba a buƙatar wani. Duk salloli ma da ka sani, in ka ji an ambaci wata sura, ana ambato ne kawai a bisa fuskar mustahabbi, ba a matsayin wajibi ba. Don ko shafa'i da wuturi da ake kaya masa karanta masa sabbi hisma rabbikal a'la da kuliya, ya zo ne a matsayin mustahabbi, ba wai dan ka karanta wasu surorin shafa'in bai yi ba ko wuturin bai yi ba, duk ba haka ba ne. Saboda haka shi alqur'ani faqra'u ne kawai ma tayassara, duk abin da ya sawwaka maka kawai ka karanta. Ko misali yanzu raka'atu abin nan nafilatu tawaf wanda ake cewa ana karanta Fatiha da kuliya raka'a ta farko da kuma raka'a ta biyu Fatiha da kulhuwa. Dan ka karanta wata surar sabanin wannan, ba wai sallar bace ba ne ba, yayi kawai dai mustahabbi ne ake so a yi wannan. Sai tambaya na biyu, malam ka ce da akwai addu'ar da ake yi idan za a shiga kasuwa. Dan Allah malam faɗa mana addu'ar, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Wani zikiri ne wanda za ka ga a irin ƙasashen da suka damu da musulunci irin su Saudiya da sauransu. In za ka shiga kasuwa ma za ka ga wani makekin signboard ne sun rubuta wannan azkar ɗin. A rage wannan abun yana. Za ga an rubuta shi, wadda kuma a mafi rinjayen cewa bakin kasuwa ne saboda a tunatar da mutane. Kuma zikirin da ake yi shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa hayyun la yamut biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan shine abin da ake karantawa. Amma akwai abin da ya zo a falalarsa na malamai suna da saɓani, amma shi azkar ɗin ya inganta. Amma akwai bayanai da suka zo akan falalarsa wadda malamai suke da magana na cewa duk wanda ya faɗi wannan zikirin ya shiga kasuwa, kataballahu lahu alfa alfi hasana, za a rubuta masa kyawawan abubuwa dubu sau dubu, da kuma wa maha anhu alfa alfi hasana abinan sayyi'a, za a shafe masa munana dubu sau dubu. Sannan wa rafa'a alfa alfi daraja, za a ɗaga darajarsa dubu sau dubu. Wannan falalar akwai malamai da suka tafi akan cewa bata inganta ba, amma dai zikirin ya inganta, an gane. Na haka akwai malaman da suke da ɗan ja a saɓanin wannan falalar, amma shi zikirin in za a shiga kasuwa wannan ba shi da wata matsala, don haka za a iya yi. Amma cewa tabbas za a baka dubu sau dubu, kaga miliyan guda kenan, za a kankare maka kurakurai miliyan guda, za kuma a ɗaga darajar ka miliyan guda. Wannan akwai maganganu wanda wasu malamai suna ganin abun bai inganta ba, amma mafiya rinjayen malamai sun tafi akan cewa suna ganin yana da inganci, amma dai akwai saɓani. Wannan matsala ce ta masu matsalawul hadis, ba matsala ce wato taka ba. Kai dai ka yi zikirin kawai, duk abin da za a bayar a bayar, in ma ba a bayar ba kai ka bi dai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da ya kamata ka yi. Amma sauran rikici da jayayya da neman tabbacin hadisin, wannan duka abu ne wanda ya shafi malamai. Wataƙila kai ba ka da rabo a cikin wannan, mai yiwuwa tun da kila ba babin ka ba ne, a bar su su ta yin abin nan ɗinsu. Ina fata an fahimta. Yawwa, to sai mu je malam karanto mana aya ta fitnatan.
Mu biyo da hadisai wajen guda bakwai wanda manzo Allah ya magana akan wannan aya. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب.
Tabaraka wa ta'ala ya ce wattaqu, ku ji tsoron fitna. Wato fitina ita ce jarrabawa kamar yadda muka faɗi. Mala ya ce alfitna hiya ikhbarun wa ikhtibar, jarrabawa ce, wa mihna, da kuma wato jarrabawar har yanzu, ko kuma ya ummu buhal musi'u wa ghairi, irin fitina da za ta zo ta game dukkan mutane da mai mummunan aiki da kyakkyawa duka, idan fitina ta zo tana shafar su, kowa kenan tana taɓa shi. Wannan ita ce wato fitina. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ku ji tsoron irin wannan fitina. A wani ƙaulin aka ce ita fitina ɗin nan wato shine abin da kusan kamar baya iya fassaruwa kai tsaye, ko kuma in kana bashi ma'ana sai ya zamanto ba zai iya ɗaukan ma'ana ba kai tsaye, ko kuma ka rasa sababinsa ta yadda za a yi a ce abu kaza ne, abu kaza ne. Yanzu irin abubuwan da suka faru kwanakin baya, misali wadda za ka ga cewa a zo masallaci mutane suna sallah kuma a tayar musu da bom a ciki. Yanzu mai yin wannan aikin shi a matsayin jihadi yake? Duk waɗanda za ka yaƙa shine idan ka yaƙe su daga ƙarshe in ka ci nasara a kansu saboda kafirai ne, shine ka ce su ce la ilaha illallah. Nan kuma duk a masallaci ne kowa ya ce ashhadu an la ilaha illallah. To ta ya za ka yaƙi waɗannan kuma? Wanda mun ga cewa mun ga abin da ya faru da Usama cewa a wajen yaƙi ga mutum ya zo yana yaƙar musulmai da takwabinsa da komai, yana ma kashe musulmi, amma ga wani an zo za a ci nasara a kansa sai ya kalmar shahada. Usama ya kashe shi bai bari ba. Kuma bayan an gama yaƙi an zo ana zaune ana ta taɗa abubuwan da suka faru, shi ma sai ya kawo wannan maganar a gaban annabi. Ya ce ai ga wani ya faɗi kalmar shahada amma mun kashe shi saboda dan ƙarya ya faɗa, tunda ya Rasulullah yaƙar mu yake yana kashe musulmai, amma da ya ga an cin masa sai ya ce la ilaha illallah, muka kashe shi. Annabi ya ce ya faɗi kalmar shahada ka kashe shi? Ya ce eh, ai ya faɗa dan ƙarya ne. Ya ce ko ka tsaga ƙirjinsa kaga ƙarya yake? Ya ce a'a bai gani ba. Ya ce to ban san yadda za ka ƙare da la ilaha illallah ba a ranar tashin alƙiyama, don za ta kai ƙarar ka gurin Allah. To kaga wannan bai taɓa sallar ba. To amma waɗannan fa sun zo da kiran sallah da komai da iƙama ga liman da komai, amma an tada bom a kansu an ce jihadi. Wani irin jihadi ne to? To kaga wannan fitina ce. To idan kana mika fassara sai dan wani sababi? Saboda ya kira mutane zuwa ga wani abin da yake son a yi ba a amsa ba, babu dalili. So fitina ce kuma gashi rayuka sun salwanta. An samu irin waɗannan a shekarun baya ko? To shi yasa fitina wani lokacin sai ta gagara fassaruwa, saboda fitinar ce kawai. Abu ne kuma wanda zai zo ya game kyakkyawan mutum da mummuna, ma'ana da mai laifi da wanda ba shi da laifi duka fitinar sai ta shafe su. Shi yasa ana ya ce wattaqu, ku ji tsoron irin wannan fitina din. La tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, ba ta samun waɗanda kaɗai suka yi zalunci daga cikin ku a keɓance. Wannan kamar yadda ruwayoyi suka tabbatar daga ɗan Abbas a cikin tafsirin wannan aya, ma'ana shine amara Allahul mu'minina alla yuqirra al-munkar baina zaharanihim. Wato na farko shine Allah ya umurci muminai da kada su tabbatar da abin ƙi wato a tsakaninsu. Ma'ana mutane dukkan wani abun da shari'a ta zo ta kore shi, to kar su yadda su ba shi masauki a tsakaninsu. Idan suka ba shi masauki sai ya zame musu fitina. Yanzu za mu iya ba da misalai da yawa. Haka kawai a unguwarku sai wani ya zo ya kafa gidan rawa, munkar ne.
Amma kuma sai ku tabbatar da shi, ba wanda zai ce masa ya tattara kayansa ya tafi. To daga ƙarshe abin da zai same ku, wannan fitinar wannan abin sai ta lalata muku yaya, kuma sai ta lalata muku gidaje, kuma sai ta lalata matanku. Shi yasa a nan mala yake cewa amarallahu almu'minina, Allah ya umurci mu'minai Allah yuqirrul munkar, kada su yadda su tabbatar da wani abu mummuna wanda shari'a ba ta son sa, baina zaharanihim, a tsakaninsu. Duk abin da ya zo na zai shafi mummunan abu, to mutane su yi ƙoƙari su kore shi a anguwa. Idan ku suka bari ya zauna, to shikenan. Haka kawai wata rana sai ku ga wani yaro dan yana sha'awan yan bol sai ya kitso ya saka ɗan kunne, yana yawo a tsakaninku kuna kallon sa. To daga ƙarshe 'ya'yanku za su fara sa ɗan kunne ko za su fara kitso. Haka ne ko ba haka ba? Wannan kuma yana nan yanzu a unguwanni mutane suna ta yi. To wannan shi ma fitina ce wadda in ba ku kiyaye ta ba za ta same ku. Babu dalili yanzu mutum kawai a unguwa ya zo ya kafa gidan rawa, ya rinka karɓan kuɗi, yana tara kuɗi kuma yana lalata muku 'ya'ya. Ko kuma haka kawai wani ya zo ya kafa gidan sayar da ƙwaya a anguwarku, kuma kuna zaune kuna gani ana sayar da ƙwaya, kuma ba ku tattara shi ya tafi nan ba, to 'ya'yanku za su fara sayan ƙwaya kuma za su fara sha. Hakan yana faruwa ko baya faruwa? So duka irin waɗannan suna nan. Ko kuma haka kawai a samu wata shaiɗaniya ta zama 'yar fim, kuma ƙawar 'ya'yanku ce, kuma ku batta a tsakani ba a hana ba. To daga ƙarshe duk sun same da 'ya'yanku sun zamanto irin wannan halin. Wannan shine abin da yake faruwa. Shi ɗan Abbas ya fara fassara ayar da irin waɗannan abubuwa. Kada ku yarda ku tabbatar da wani abu mummuna a tsakaninku kuma kuna kallon sa mummuna ne, kuma a zauna a haka. Yanzu sai ka ga cewa wani ya zo yana sai da ƙwaya an sani, wani yana sai da wiwi, ko wani yana sai da sholi, wani ya saka gidan rawa, duka a unguwannin mutane. Wani ya zo ya saka kiɗa kuma a yi shiru a zauna haka, kuma kuna kallo. Wata rana bacci ma sai su hana ku, a yi ta ihu a unguwar da daddare, duk ana yi. Wannan fitina ce wacce take samun mutane kuma suka barta a cikin unguwanninsu, wadda da za su je ga hukuma, in dai hukumar dan Allah take, ya kamata a kashe wannan abun din. Domin ai kamar yadda Annabi Musa ne kayan fitina da abin da ke sa fitina a cikin matasa da mata da 'yan mata ba a barinsa, rusa shi ake. Bayan an rusa shi ma sai an ƙone shi. Shi yasa Annabi Musa ya ce wa Musa Samiri, ya ce masa, wannan abin da kai ka saka a tsakanin mutane suka fara bautar ɗan saniya bayan na tafi, lanuharriqannahu, za mu ƙone shi. Ƙona shi aka, bayan an sassare shi sai aka ƙona shi. Summa lanansifannahu fil yammi nasfa, sa'annan muka sheƙar da shi a cikin teku. To amma yanzu babu, an ce kowa yana da ‘yanci. Yanzu haka wani sai ya zo ya sa muku kiɗa. Yanzu ku dubi kwanan nan ake kamfen da ganguna, wasu irin ganguna, komin yadda kiran sallah yake sai ya ƙure kiran sallan ya haye kansa. Amma yanzu duk musulmai ko duk masu zama a bakin hanyar nan ba su da haƙƙi sai mai wannan gangar kawai dan yana kamfen ɗin ɗan siyasa. Shine kaɗai yake da ‘yanci da zai cika wa mutane kunne. Ku ba za a kira muku sallah ba? Ko kuma mutum ya zo bakin hanya kawai ya saka wannan. Ina taɓa ganin inda ake kamfen ma da kiɗa ne in ba Najeriya ba. Kiɗa shine kamfen? Ko ba haka ake ba ne? A cika wa mutane kunne ba dama wani ya ji wani abin da ake faɗa. Wai suna da ‘yanci, sauran mutane ne ba su da ‘yanci? Duk irin waɗannan shiririta ne saboda rashin sanin kai da rashin bin doka da kuma rashin yin abin da ya kamata. Ka zo kana yi wa mutane abin da ba shi kenan ba da sunan wata buƙatar ka, ka takura kowa kuma ka matsa ma kowa, ka hana kowa sakat saboda kayanka. Hakan za ka gani a unguwanni ana sai da ƙwaya, 'yan sanda su kewayo, in sun gan su kawai su ɗan ɓuya, watakila su ma su je su yi wani kuskus da su, shikenan su yi gaba, su ja mota su su yi gaba, shikenan a bar su. To wannan wace irin ƙasa ce? Wani irin ƙasa ne da ba a son a gyara halayyar mutane, har abin da zai haukatar da mutane ana barin su a fili ana ganin su? Yanzu wani in ya fice ma wajen sayar da ƙwaya da haukatar da mutane, watakila sai a kira shi a bashi mukami ko a gwamnatance ko a sarautar gargajiya. Ba a yi ne? To shikenan yanzu an tabbatar da barna a tsakanin mutane.
To shi yasa wannan al'umma wani lokaci takaicinta ya kai inda duk baka tsammani. Dan Abbas yake cewa Allah ya umurci muminai da kada su tabbatar da wani mummunan aiki na barna a tsakanin gidajensu. Idan suka yi wannan, fa ya ummuhumullahu bil azab, to Allah zai game su da azaba idan ya zo yin hukunci. Wallahi Allah sai ya game mutane, har kai liman da kake jan sallah sai musifar su ta same ka, har kai mai karanta musu a islamiyya sai musifar su ta same ka. Saboda irin waɗannan abubuwa da ake ta yi, ko a kafa daba ta 'yan kalare, ko a kafa daba ta wasu mashaya, ko a kafa wata daba ta wasu masu mummunan aiki, to ba wani limamin da zai tsira idan bala'in ya tashi. Ko akwai mai tsira? Ku yi magana mana. Ba wanda zai tsira. Shi yasa Allah baya son irin waɗannan abubuwa. Don haka tun da wuri a kawar da barna. In ba a yi ba, fa ya ummuhumullahu bil azab, Allah zai game kowa da azaba. Allah ba shi in an je lahira a tantance. Haka manzo Allah ya faɗi, ya ce amma irin wannan musifar idan ta zo, to ba ta barin kowane mumini. Shine wa taqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ba azzaluman kaɗai take samu ba, har mumine sai ta samu. Wa hadha tafsirun hasanun jiddan. Dan Abba malam Ibnu Kasir ya ce wannan shine tafsiri ma wanda yafi kowanne inganci tabbatacce, cewa duk mutanen da suka bar mabarnaci ya ci gaba da barna, idan Allah ya kawo musifa to ba zai bar shi shi kadai ba da musifar, har masu kyakkyawan aiki. Shi yasa ai wata rana manzo Allah a cikin dare ya farka daga bacci, sai yana ta maimaita wata kalma, wailul lil arab, azaba ta tabbata ga larabawa, bane ya tabbata ga larabawa, wailul lil arab, wailul lil arab. Matar shi har ta tsore ta take cewa, ya rasulullah, ana halik wa fina salihun, za a halaka mu alhali cikin mu akwai salihai? Za a halaka mu a cikin mu akwai salihai? Don tana gadara da annabin ai yana cikin su. Sai annabi ya ce mata, idza khasura al khabas, idan zunubin ku yayi yawa za a halaka ku har da salihan ku. In zunubai suka yi yawa, musifar zunubi har salihi tana shafa, ba wani wanda zai fita. Wannan kuma aiki ne na hukuma, ya kamata duk gidajen barna a unguwanni su ga sun tada su. Duk inda ake zuwa ana fasadi, da yanzu duk sun fi ku sanin inda masu barna suke. Waɗannan hukumomi sun fi kowa sanin inda suke. To ina amanar da aka ɗora musu? Ina amanar da aka ɗora musu? Ko ba 'yan sanda ne a nan? Muna son su yi magana. Ba sa nan? Duk sun fi mu sanin gidajen barna, ba inda ba su sani ba, da inda ake sai da ƙwaya, da inda ake sai da wiwi, da duk inda ake waɗannan abubuwa sun sani. Ya kamata su tayar da wannan gurin, dan ba daidai ba ne da Bible da Alƙur'ani da addini da ɗabi'un mutanen kirki ba wanda ya yadda ka sha ƙwaya. Ko akwai? Ba wanda ya yadda. Kuma ina amfanin kafa NDLA, NDELA ne ko NDLA ko 'yan wane ne masu yaƙi da fatauci, ko su yaƙi fataucin ƙwaya? To ya aka yi a cikin gari ake samunta? Suna ina? To wane fatake ne waɗannan? Waɗannan irin fatake ne su? Na'am, su ma ba sa nan ko? To wane irin yaƙi suke da shan ƙwayar da masu sai da ƙwaya? Tunda ai ana gani ana sha ko? Daga ina take shigowa? An san guraren da suke yi, an san waɗannan abubuwa. Dukkan wadda aka bashi wata amana, a huɗubar mu ta watannin baya da muka yi, mun yi magana, duk wanda aka bashi amana kada ya bar wata ƙofa da ƙofar da wani zai shigo ya yi ɓarna da irin abin da aka sa shi ya toshe wannan ƙofar. An hana sayar da ƙwaya ko ba hana ba a gwamnatance? An sa hukumomi, hukumomin da aka sa suna yaƙi ƙofar da ƙwaya take shigowa sun toshe? Idan ba su toshe ba da sakaci, to Allah zai tambaye su. Wiwi da ake sha da sauransu, waɗannan gurare waɗanda aka sa su tsare wannan amanar sun tsare? Idan ba su tsare ba suka bari wannan ƙofar da ba su toshe ba, Allah zai tambaye su. Kowa mai anguwa da aka barka a anguwa, aka danka maka anguwa, Ka toshe ƙofar hana sayar da ƙwaya a anguwarka ko ka bar ƙofar, Allah zai tambaye ka wannan ƙofar da ka bari aka shigo ana sayar da ƙwaya a anguwarka, da ka bari ake haukatar da matasa a anguwarka, Allah zai tambaye ka. Duk wani wanda aka ajiye shi akan wata gaba, wata ƙofa, bai tsaye da amanarsa ba, Allah zai tambaye shi. Wali hadha qala Mujahid fi qawlihi ta'ala, saboda haka Imam Mujahid ya faɗa a cikin faɗin Allah da ya ce wattaqu fitnatan, ku ji tsoron wata fitina, la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, ba za ta shafi waɗanda suka zamanto sun yi zalunci a cikin su kaɗai ba. Hiya aidan wa kadhalika qala ad-Dhahhak wa Yazid ibn Abi wato Habib wa ghayru wahidin. Wa qala Ibn Mas'ud, Ibn Mas'ud yake cewa ma minkum min ahadin, babu wani ɗaya daga cikin ku, illa wa huwa mustamilun ala fitna, wato sai ya zamanto ya tattaru akan wata fitina. Kowane mutum da yadda fitinarsa Allah yake masa ita. Domin inna Allah ta'ala ya ƙul, Allah ya ce innama amwalukum wa auladukum fitna, cewa lalle dukiyarku da 'ya'yanku fitina ce. To ko dai kana da kuɗi ko kuma kana da 'ya'ya, kowa da yadda ake fitinarsa. Fa ayyukum ista'adha falyasta'iz billah min mudillatil fitan, duk mutumin da zai nemi tsari daga wata fitina, to ya nemi tsari daga gun Allah daga fitinar bata, ita ce tafi komai zama musifa. Fitinar bata idan ta batar da kai to ka bata. Wannan fitinar ita ya kamata ka fara neman tsari da ita kafin wata fitinar. Rawa Ibnu Abinan Jarir wal qawlu bi anna hadha at-tahzir ya ummu sahaba wa ghairi. Wannan magana da Allah yayi, kamar yadda Ibnu Jarir ya faɗi, wannan magana da yayi tsoratarwa ce, tsoratarwan kuma da ta game dukkan wani sahabi da ma wani wanda ba sahabi ba. Tunda yanzu Allah ya ce ku ji tsoron fitina wadda ba za ta samu masu zalunci ba kadai, har ma da mutanen kirki. To kaga kenan tsoron zai game sahabbai, kuma tsoron ma zai gane duk wasu masu imani. Wa in kana al-khitabu ma'ahum, tare da cewa magana dai ana yin ta ne da sahabbai a wancan lokaci, wannan shine huwa sahih. Wa yadullu ala dhalika al-ahadith al-warida fi tahzir min al-fitan. Dan haka yana nuni akan wannan akwai hadisai da dama waɗanda suka garan wannan suka zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wajen tsoratar da mutane akan sha'anin abin da ya shafi fitina. Walizalika kitabun mustaqillun yuwaddihu fihi insha Allah ta'ala kama fa'alahu al-a'immatu wa afradahu bitasnif. Za ka ga akwai rubuce-rubuce waɗanda an yi su, wasu a sa musu suna Zuhurul Fitna, bayyanuwar fitintunu, wasu Anwa'ul Fitan, da dai sauran wallafe-wallafe da ake ta yi da abubuwa maganganu irin waɗanda suka shafi fitintunu na ƙarshen zamani. Hadisi na farko shine wa min akhass ma yadhkuru hahuna ma rawahu al-Imam Ahmad. Abinda za mu fara keɓancewa da shi a nan na hadisi wanda yake nuna ku ji tsoron fitina shine abinda Imam Ahmad ya ruwaito, wanda yake cewa qala haddathana Ahmad bin al-Hajjaj akhbarana Abdullah yani ibn al-Mubarak anba'ana wato Saif bin Abi Sulaiman sami'tu Adiyi bin Adiyi al-Kindi yaqul, yake cewa qala haddathani maula lana annahu sami'a jaddi yani Adi ibn Umair yaqulu sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul, ya ce na ji manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa inna Allah azza wa jalla, Allah mabuwayi da ɗaukaka, wato yana cewa wannan hadisin kamar hadisi kenan na ƙudusi, la yu'azzabu ko la yu'azzabu al'amma, wato la yu'azzabu al'amma bi amalil khassa, ba a yi ba gamammiyar al'umma azaba da ayyukan wasu keɓantattu. Ma'ana wasu masu laifi ba za su aikata aiki ba sannan Allah ya kawo azaba ya game mutane, sai da sharaɗi. Idan ka ga masu laifi sun yi laifi kuma musifarsu ta zunubansu ta zo ta game al'umma, to al'ummar ta cika sharaɗi guda, shi yasa ita ma musifar ya same ta. Amma idan bata cika sharaɗi ba, to Allah ba zai bar wannan musifar ta samu mutane ba. Daga cikin sharaɗin kuma shine wato hatta ya rawul munkar baina zaharani, mutane su ga mummunan aiki a tsakaninsu kuma su ƙi yin magana.
To shikenan su ma sun cika sharaɗi, idan musifar masu saƙo ta zo, to shikenan su ma ba za a ƙyale su ba. To yanzu mutane nawa ne suke kallo ana laifi kuma ba sa magana? Mutane nawa? Suna nan da yawa. Saboda haka wani a cikin gidansa ma ana laifin ba zai yi magana ba. Matar shi ne take laifin ko 'ya'yansa ne suke laifin kuma ba zai yi magana ba. Ya bar su a haka. Dole ne idan azabar matar shi ya zo saboda zunubin da ta yi ko na 'ya'yansa, shi ma wannan musifar sai ta same shi, saboda ba za ta ƙyale shi ba. Wannan kuma ya faru tun daga abin da Suratul Araf ta bayyana mana na waɗancan da suka yi ashabu sabat, waɗanda suka yi su ranar Asabar. Mutane suka kasu gida uku. Kashi na farko sun yi laifi, kashi na biyu sai suka zo suna wa'azi suka ce a daina yin laifi, sun yi magana kenan. Kashi na uku suka yi shiru. Da Allah ya kawo bala'i sai ya kawo masu laifin da waɗanda suka yi shiru, sai ya tseratar da waɗanda suka yi magana. Don haka in dai kana kallo ana fitina ana sabo a gidanka kuma baka yi magana ba, wallahi tallahi ka shirya jiran wannan bala'in sai ya same ka ko a lahira. Duk wanda zai gama tashi tana sabon Allah kuma bai yi magana ba, ko yayansa su saba ma Allah a cikin gidansa, to zunubin su ɗaya ranar kiyama ba zai tsira ba. Saboda haka da kai da su duk sai Allah ya gama da ku. Shi yasa Allah ya ce falamma nasu ma zukiru, da muka yi musu gargaɗi aka yi tunatar da su suka ƙi, anjaynal ladhina yanhauna anis su, sai muka tseratar da waɗanda suka hana mummunan aikin, su ne waɗanda suka yi magana. Wa akhazna allazina zalamu bi azabin ba'isin, sai muka kama waɗanda suka yi zalunci da azaba mummuna. Wannan shine abin da yake faruwa. Shi yasa a nan yake cewa lalle ne Allah ba zai azabtar da wato al'umma gaba ɗayanta ba da azabar waɗanda suka yi sabo, sai da sharaɗi, hatta ya rawul munkara, har sai mutane sun ga mummunan aiki baina zaharanihim, a tsakaninsu, wahum qadiruna, kuma suna da iko ala an yankiruhu, bisa su yi musun wannan mummunan aikin, wala yunkiruhu, sai ba su yi magana ba, suka yi shiru. Fa idza fa'alu zalika, idan suka aikata haka suka yi shiru akan laifi, azzaballahu al-khassa wal amma, Allah zai azabtar da masu laifin da waɗanda ma ba su yi laifin ba, dukkan su Allah zai hada su cikin azaba. Wannan hadisi Imam Ahmad ya fitar da shi, Imam Tabarani ya fitar da shi daga Adi. Wannan yana nuna mana cewa wajibi ne kenan kowa ya umarni da abu mai kyau ya hana kuma mummunan aiki, amma shiru ba zai fitar da kowa ba. Duk wanda ya ga ana laifi ya yi shiru bai yi magana ba, to ya sani yana daga cikin masu wannan samun wannan azaba, yana kuma daga cikin masu samun wannan bala'in laifi. Na'am. Sa'an nan ya ci gaba da cewa a hadisi na biyu, hadisun akhar, قال الإمام أحمد قال حدثنا سليمان الحاشبي قال حدثنا إسماعيل يعني ابن جعفر أخبرني عمرو بن أبي عمرو عن عبد الله بن عبد الرحمن الأشهلي عن حذيفة بن اليمان أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، lalle manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, inji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Waye ne ran Annabi yake hannunsa? Allah. Annabi ya ce na rantse da shi, la ta'murunna bil ma'ruf, wallahi ko dai ku yi umurni da abu mai kyau, duk wanda kuka ga bai yi kyakkyawa ba ku umurce shi da yayi kyakkyawa, wala tanhawunna anil munkar, kuma ku hana mummunan aiki, ko dai ku yi haka wallahi, ko kuma ku ƙi, aw la yushikanna Allahu an yab'asa alaikum iqaban min indihi, ko kuma Allah ya kusata ya game ku, ya tayar muku da wata uquba, da wata musifa, da wata bala'i min indihi, daga wajensa zai turo bala'i, saboda kuna kallo ana laifi kuka shiru, kuna gani ana laifi kuka shiru, ba ku faɗa ba. To ko dai ku yi umarni ku hana, ko kuma ku yi shiru Allah ya game ku da masifa, zai taso da musifa daga wajensa. Summa latad'unnahu, sa'an nan sai ku roƙi Allah akan musifar da ya kawo muku, fala yastajibu lakum, ba zai amsa muku ba. Idan mutane suna kallo ana barna ba su hana ba, to.
To ko bala'in ya zo suka zo suna roƙon Allah, ba zai amsa ba. Allah ba zai amsa ba. Shi yasa yanzu aka yi ta jin ana cewa sai addu'a. Kowa abin da yake faɗa wai sai addu'a. Ya zama kamar wani zikiri ne mutane suka same shi na yayi. Shikenan, in an tattauna matsalolin Najeriya da irin damuwarta, za a yi ban kwana, kowa ya shiga gidansu, sai ya ce to sai addu'a. Kuma in ya shiga ba zai yi ba. Shikenan, wai karatun kenan. Yanzu haka ake yi ma Allah. Shikenan, ya zama kawai wata shiriri ta ce sai addu'a. Eh, wa ya gaya maka sai addu'a? Ba wani sai addu'a, sai tuba dai. Tuba ce ake jira, saboda wanda za ka roƙa ɗin ka fusata shi, ya yi fushi, ba zai baka ba sai ka tuba. Don haka tuba ya kamata a fara yi. Mazinaci ya daina zina ya tuba, mai shan giya ya daina, mai kashe rai ya daina, mai cin riba ya daina, ɗan luɗu da ɗan maɗigo ya daina, masu shaye-shaye duk su daina, kowa ya tuba, a koma wajen Allah a tuba. Sannan idan Allah ya fuce daga fushinsa, to sai a roƙe shi ya ɗauke bala'in. To wannan shine. Amma ka fusata Allah, ka shiga kasuwarka ka ci riba, ka je hotel ka yi zina ka ɓuya, ki je ki maɗigo, a je a sha ƙwaya, a sha giya, a yi sata, a ci mutuncin al'umma, sannan ka zo a yi taɗi da kai akan kwararo ka ce sai addu'a. Da gangan kake wallahi. Ko baka ji ba ne? Da gangan kake wallahi, ba da gaske ba ne. Idan da gaske ne, mutane su tuba su daina munanan ayyuka. Ai shi Allah cewa yayi, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'ati. In kun nisanci manya manyan, to ni ƙananan ma share muku zan yi, ba sai kun tuba ba. Kuma zan shigar da ku mudkhalan karima, mashiga ta mutunci, mashiga ta girma, mashiga ta mutuntawa, mashiga ta karamtawa, duk zan muku. Amma mutane suna zunubi, mai cin riba bai daina ba, mai ha'inci, mai sata a ofis, mai cin amana, kowa bai daina ba. Sannan mutane su fito kan titi su rinka cewa sai addu'a. Dan kun yi sallah farilla, ku tsaya a bakin masallaci ku ta tattauna matsala, ku rinka cewa sai addu'a. Idan za ku sake hali, ku sake. Sai tuba ne ya kamata a yi. Tuba za a yi, a koma wajen Allah. Idan ba haka ba, Allah ba zai yi abin nan ɗin mutane ba. Kaji anan manzon Allah yake cewa summa la tad'unnahu, sa'annan sai ku kirayi Allah, fala yastajibu lakum, ba zai amsa muku ba. Wa rawahu an Abi Sa'id, an ruwaito wannan daga Abi Sa'id, an Isma'il ibn Ja'far, wa qala, yake cewa aw la yab'asanna Allahu alaikum qauman, ko kuma in Allah ya ga dama, tunda kun yi ta saba masa babu tuba, kun yi laifi, kun ki hana mummunan aiki, kuna ma kallo ake mummunan aikin ana ta yi, to in Allah ya ga dama sai ya tada wasu mutane daga cikinku, ya karkatar da zukatansu, su yi ta ɗanɗana muku bala'in musifa. Mutane ne, ‘ya'yanku ne kuma. A yanzu ana samu, yanzu ba ‘ya'ya ne suke azabtar da mutane ba? Duk kashe-kashen nan da ake na kashe yara da sauransu, ba ‘ya'yanmu ba ne? ‘Ya'ya ne. Allah ya ce zan tada wasu mutane daga cikinku sai su rinka ɗanɗana muku musifa. Summa tad'unahu, sa'annan sai ku je ku roƙi Allah, in ma kun roƙan, balle ma yanzu kan ba roƙon ake ba, faɗa kawai ake. Fala yastajibu lakum, ba zai amsa muku ba shi Allah, saboda ai ba ku hana munanan aikin ba. To tunda kun yi laifi, Allah ya fusata, kun roƙa ba zai amsa ba, to ba maganin abin da za a yi sai a koma sai a tuba. Idan aka koma aka tuba, Allah ya karɓi tuba, aka daina, to in an zo an roƙe shi zai amsa. Amma a yanzu ba zai amsa ba saboda an fusata shi. A wani hadisin yake cewa qala Imam Muhammad qala haddathana Abdullah ibn Numair qala haddathana wato Razin ibn Habib al-Juhani qala haddathani Abu Ruqad qala kharajtu ma'a maulaya fadufi'tu ila Huzaifa wa huwa yaqulu, yace mun fito zuwa ga abin nan tare da maulaya, mai gidana, wato muka samu Huzaifa, wa huwa yaqulu, muka same shi yana cewa in kana rajulu, idan mutum ya kasance, la yatakallamu bil kalima, yana wata magana da wata kalma, ala ahadi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, wato a bisa zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Yace wani mutum ya kasance yana magana da kalma a zamanin manzon Allah, Idan yayi magana da wannan kalma, fa yasiru munafiqan, sai ya zama munafiki a cikin musulmai saboda kalmomin da ya faɗa. Yace amma yanzu Huzaifa ya ce wa inni la asma'uha min ahadikum, ya ce wallahi yanzu ina jin wani daga cikin ku yana faɗan irin waɗannan kalmomi fil maq'ad alwahid, a wurin zamansa yana zaune sai ya tunana ta irin wannan kalmomin arba'a marratin, har sau huɗu. Yace amma a zamanin manzo Allah sau ɗaya in ka faɗi wannan kalmar sai an rubuta ka cikin munafukai. Amma yanzu sai ka samu mutum a majalisarsa yana faɗan wannan kalmomin arba'a marrat, sau huɗu ma zai faɗa. Ko tunda ai yanzu wani ya faɗi saƙo yana ganin ba komai ba ne, zai ma faɗi saƙon yana dariya. Tunda yanzu mutum zai je ya zina ma ya fito da safe ya rinka cewa mutane jiya yayi harka. Wannan ai in ana wuce munafurci ma ya wuce munafurci. Mutum ya je ya yi zina, Allah ya rufa mishi asiri, bai tura kowa ya gan shi ba, amma shi da kansa zai zo ya rinka faɗa ko jiya ya same ta wannan da ta ce kaza da kaza din, jiya ya same ta kuma ya gama da ita, wai yana gaya ma abokansa. Tantagariyar shaidani kenan. Haka manzo Allah ya ce, tantagariyar shaidani. Babu shaidanin da zai je ya yi saɓon Allah, Allah ya rufa bai fito da shi ba, sannan shi ya zo ya faɗa da bakinsa. Shi yasa annabi ya ce kullu ummati mu'afa, duk al'ummata za a yi mata afuwa illal mujahirun, sai waɗanda suka fito fili suka faɗa. Don haka sai ka rubuta kanka cikin shaƙiyai, Allah ba zai yafe maka ba, domin da ya rufa maka asiri kuma ka fito ka gaya ma wani. Irin wannan ne ko ka tuba sai wani ya rinka ganin ka da wannan abu, ce a nan da bakinsa ya zo ya faɗa yana zina, da bakinsa yake faɗi a nan, ko ba haka ba ne? To Allah ba zai yafe maka ba, saboda ka shigar ma kanka cikin wata fitina. Dan haka ko laifi za ka yi ka ɓuya, ba wai ka fito fili ka rinka nuna ba. Ka fito ba jarumta ba ce ka zo ka ce wai tunda baka ji kunyar Allah ba za ka ji kunyar kowa ba. To rashin jin kunyar kowa kuma sai ya jawo maka bala'in da ba za ka iya ɗauka ba a gun Allah. Domin Allah yana son ka ji kunya ka rufe, amma ka ƙi ka ji kunyar. Wannan rashin jin kunyar da baka yi zai tona maka asiri ranar tashin alkiyama, tunda shi ya rufa kuma ka bankaɗa. Kamar ma wato kenan rufin da Allah ya maka na banza ne, yanzu kai bari ka fito ka faɗa. Dole ka ji kunyar al'umma, ka daina bayyana zunubi a fili ko da ka yi shi. Yace la ta'murunna bil ma'ruf, ko dai ku yi umurni da abu mai kyau, wala tanhawunna 'anil munkar, ku hana munanan ayyuka, aw la takhadunna 'alal khairi, aw la tahad wala tahadunna 'alal khairi, wato ku yi kwaɗayi akan aikin alheri, aw la yushitannakumullahu jami'an bi'azab, ko kuma in Allah ya ga dama ya halakar da ku gaba ɗayanku da azaba, aw la ya'ummanna alaikum shirarukum, ko kuma in ya ga dama ya ɗauki tatattun 'yan iskan cikinku ya ɗora su akan ku su zama su ne shugabanninku. Allah yana yin wannan saboda ba ku yi umarni da abu mai kyau ba. Zai ɗauki marasa tausayi masu ƙeƙasassun zuciya sai ya mai da su shugabanni akan ku, ba tausayi. Kuma duk dalilin saboda ba ya umarni da abu mai kyau ba. Ashe kenan al'amru bil ma'ruf ba ƙaramin musifa yake karo al'umma ba. A tsaya ana faɗa ɗin ma, a faɗa shi ma kaɗai yana sa Allah ya sassauta. A faɗa ɗin ko da ma ba aikata ba, don Imamu Shafi'i ya yi wannan magana, yana cewa ko da ba za a aikata ba, a gaya wa mutane, a gaya musu ma wani abu ne wanda shi zai sa Allah ya yi wa mutane sauƙi. Yanzu masu faɗan gaskiyar ma haushin su ake ji. Maganar gaskiya ne. Yawa, da yawa har cikin musulmai da yawa ko fatawa ce ya fi son kai masa fatawa irin yadda ransa yake so. Sai zai zo ya rinka cewa kaza da kaza, in kai fatawa ya ce a ai baka gane kan abun ba ne, ga yadda abun yake kaza da kaza, ya ta bayani, wai dole sai an sama masa mahalli, saboda a fatawar maso yake a masa irin wanda yake so. Shi dai yanzu Allah ma ya dawo ya bi shi, annabi ma ya dawo ya bi shi, kai ma ka dawo ka bi shi, a karkata duk hadisan nan akan yadda yake so. In baka zama munafiki ba kai waye? Kai waye idan baka zama munafiki ba da irin wannan hali? Shi za ka ga an faɗi hadisin annabi sai wani ya sake komawa ya je ya rubuta wata tambaya. Hadisin aka faɗa amma zai je ya sake wata tambaya wai saboda dole yanzu hadisin ya karkata zuwa ga san ransa. To annabi ya ce idan ka yi wannan malamin ma bai gane ba ya maka fatawa abin ya bi san ranka, To ni Allah ban halatta maka abun ba. Sai yaya? Akwai matsala ko? Saboda haka ka tsaya akan abin da annabi ya faɗa. Shi yasa ya ce aula ya ummanna alaikum shirarukum, wa kuma Allah ya shugabantar da ashararai. Ai asharari kan da Hausa ma kowa ya san shi ko? Asharari. To Allah ya ce sai in turo, sai in shugabantar da asharari akan ku. Asharari shine wanda yafi kowa sharri. Summa yad'u khiyarukum, sa'annan zababbunku su zo su roƙe ni. Su waye zababbunku? Wanda suka ci zaɓe kwanan nan? To su waye? Wa ya gaya maka malamai ne zababbunku? Wa ya gaya ma? To shi dai annabi bai ce malamanku ba. A nan hadisin ba haka ya faɗa ba. Summa yad'u khiyarukum, yace zababbunku za su yi addu'a. Su waye zababbunku? A ba kuna da zababbu ba sun ci an ba su certificate kwanan nan? Su ne za su je su roƙi Allah sai Allah ya ƙi amsawa. To in an ce khiyarukum ba malanta ce ake magana ba, saboda malaman ai akwai 'yan damfara a cikinsu, ko babu? Akwai mana. A bokaye ba layin malanta ba ne malam, wannan layin bokanci ne, ba a saka su daga maganar malamai. Amma dai a cikin masu malanta akwai 'yan damfara, masu juyar da wasu abubuwa zuwa ga wani abu daban. Ko wani wanda ya ce ya ajiye kuɗinsa kar ya fitar da zakka, idan ya fitar da zakka ya ajiye, idan manya-manyan baƙinsa sun zo daga irin Abuja ya musu hidima, saboda shi ya san za a ba shi rabonsa. Ai kaga wannan munafiki ne, ba malami bane. A maganar gaskiya ce ai malam, wannan ai dan damfara ne. Mai yasa ba za ka gaya musu gaskiya ba? Saboda haka ba maganar malanta ce aka yi ba da aka ce khiyarukum, ana maganar nagartattun bayin Allah. Kuma wallahi a cikin nagartattun bayin Allah akwai wanda baka taɓa tsammanin nagartacce bane, ya tsare amana, ya yi komai da ka sani, kuma shi ba kowa bane, ba a ma san shi ba, amma bawan Allah ne. Irin su ne ake cewa khafidatur rafi'a ko kuma rafi'a, waɗanda akwai waɗanda ake cewa idan sun nemi aure ba za a ba su ba, idan an kama su ba mai belin su saboda ba su da kowa, in an gansu a ƙofar gidan mutum ma za a kore su, amma masu matsayi ne a gurin Allah saboda talaucin da suke da shi. Amma inda za su ce ma Allah ya ruwan sama zai yi, saboda nagartarsu a gun Allah. To ko su in sun je gun Allah sun roƙa saboda kun ƙi umarni da abu mai kyau, kun ƙi hana munanan ayyuka, to ko su in sun roƙi Allah ba zai karɓa ba. Irin waɗannan. Kaga wannan kuma ba maganar malanta ce ake ba, balle ka kawo ka ce wai malamai ne. Nawa ne malaman wasu suke karɓan kuɗi za su sauke maka alƙur'ani kuma ko sauka ɗaya ba sa yi, kai ma da ka fi su wauta ka je ka ba su. Duk ana nan, duk mun san irin waɗannan abubuwa ɗin. Wani ya ce maka wai zai maka tsayuwar dare, zai yi tsayuwar kwance ne kawai, karɓi kuɗinka, kuma in ya ga tun da kai wawa ne ya ce ka sai baƙin taure ko ka zo da kaji. Duk dai magana ce wadda take gata nan, duk kuma da sunan mai ake irin waɗannan. Ga fatawoyi wasu sun saba ma ka'ida a fili, ana kallon su fatawa ce ta son zuciya, saboda ko dan masu mulki ne ko dan wani abu daban, duka an musu fatawoyin da suke so. Kuma wannan shikenan su ne zaka ce zaɓaɓɓu a gurin Allah? Ai annabi cewa ma ba waɗanda na fi jin tsoro kamar malamai masu ɓatarwa, wanda sun ƙi su faɗi gaskiya kuma sun ƙi su yi fatawa akan gaskiya, kuma ba su gaya wa ma waɗanda ya kamata gaskiyar ba za su gaya musu ba. Su waɗannan su ne ma ashar wanda annabi ya fi jin tsoro a cikin al'umma. Saboda haka khiyarukum in an yi magana su ne mutanen da suke salihai nagartattu bayin Allah, waɗanda suka tsaya akan bin Allah da gaskiya, sun tsare amana, sun tsare tsakaninsu da Allah. Waɗannan su ne ake maganar khiyar. Za su zo su roƙi Allah saboda kun ƙi umarni da abu mai kyau, Allah ya kawo muku bala'i, to za su roƙi Allah kuma Allah ɗin fala yustajabu lahum, ba zai amsa musu ba saboda munin abin da mutane suka yi. Kun ga kenan yanzu akwai fitina ko? Akwai fitina. Hadisi na uku shine qala al-imamu Ahmad aidan qala haddathani Yahya ibn Sa'id an Zakariya qala haddathana Amir qala sami'tu an-Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhu yakhtib wa yaqul Wa awma bi asba'ihi ila uznai. Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul: masalul qa'imi ala hududillahi wal waqi'i fiha. Wannan hadisi yake cewa shi abin nan Zakariya yake cewa, ai Amir yake cewa, naji Nu'man bin Bashir yana faɗa, yana huɗuba, yana faɗi, yana nuni da ɗan yatsansa zuwa kunnensa, yana cewa naji manzon Allah yana cewa misalin mutumin da ya tsaya ɗoɗar ala hududillahi, akan dokokin Allah, ya tsaya yana iya bakin ƙoƙarinsa akan bin dokar Allah, wal waqi'u fiha, da wanda ya afka cikin keta dokokin Allah, an gane, aw mudhinun fiha, ko kuma wani wanda yake da sauƙi. Wato mudahana shine cewa ka sassauta hukuncin Allah kawai, ka rinka daidaita shi da zamaninka, ka rinka cewa larura ne, ka ba da cin hanci yanzu ka rinka cewa wai larura ce, ba wanda ya tambaye ka kuma. Wannan mudahana ce. Ko kun gane magana? Ha kawai yanzu kawai wani abu ya faru, an ce ko an kama yaron ka ko wani abu ko wani abu, za ku je wajen yan sanda, sai ka rinka cewa to kai kawo kaza, kai kawo kaza. Kaga daga nan kai da kanka ka sassauta cin hanci, kuma an tsine, an yi tsinuwa a kai, amma kuma kai da kanka kake ganin kamar ba wani abu bane. In an taɓa kawai uzurin ka, ka ce larura. Wace irin larura ce? Baka ma je ka ji laifin ba tukunna, kana cewa larura ce. Ana yi ko kuna yi ne ko ba kwa yi? To kaga wannan ai sassauta dokar Allah ne da wani abin da bai tabbata ba. To shine yace da wanda ya tsaya akan dokokin Allah, da wanda ya keta dokokin Allah ya afka, da wanda kuma shi kawai sassauta dokokin yake, komai ya ga dama zai yi, in an taba shi sai ya ce larura. Yanzu duk yawanci abin da muke yi kenan, abu kaɗan sai kawai mutum ya yi haram sai ya ce ai larura ce. Haka ne? Za ka gane, wallahi za ka gane. Shine annabi ya ce kamar sali qaumin rakibu safina, ya ce kamar misalin mutane ne da suka hau jirgin ruwa. Yanzu mutum uku ne a jirgin ruwan ko? Ga wanda ya tsaya akan dokokin Allah ɗoɗar, ga wanda shi kuma ba ruwansa da dokokin Allah, ga wanda shi kuma yana karkatar da dokokin Allah ne zuwa ga san ransa. Dukkan su jirgin ya ɗauko su. To ya za a yi? Fa asaba ba'dhum, sai sashin su cikin mutanen, asfalaha wa au'araha wa sharraha, sai ɗaya daga cikin su, ɗaya sashin sai ya nemi ya fuda jirgin. Wa asaba ba'dhum a'laha, a me zai samu na mutanen sama? Waɗanda suke ƙasa sun fuda jirgin ruwa, me zai samu na sama? To ka kwatanta yanzu duk bayin Allah nagartattu da ba sa iya hana mummunan aiki su ne a can sama. Maɓarnata masu kashe mutane da mummunan aiki su ne a gindin jirgin ruwan, kuma za su huda. Me zai faru? Ku na sama da yake ku salihai ne, kuna can sama, me za ku faɗa? Ya laɗifu ko? Komin ya laɗifin ku sai ruwa ya shigo. To saboda haka tun da wuri ku hana na ƙasar nan. Ina je da kun fahimci maganar. Saboda yanzu ba a hana munanan ayyuka a unguwanni, shi yasa saman ma ba ta kowa wahala yake sha. Shine gaskiyar magana. Wa asaba ba'dhum a'laha fa kana allazi fi asfaliha idza istawqu al-ma marru ala min fawqihim. Idan suka nemi na ƙasar nan suka huda, ruwa ya shigo, fa'azuhum, zai cutar da na sama ko ba zai cutar ba? Faqalu, suka ce, law kharaqna fi nasibina kharaqan fastaqaina minhu. Tunda dai a ƙasar muke, kuma gashi nan a zaune muke a cikin jirgin, to mu kan ba za mu tsaya da ishirwa ba don muna kusa da ruwa. Ku fuda mana ruwa ya shigo sai mu sha. In ya ga dama su na saman su je can su zauna da ishirwar su. Kuna ganin za su tsira? A ba za su tsira ba. Walam nu'zi min fawqina fa in tarakuhum, idan waɗancan na saman suka bar waɗannan na ƙasa da sunan cewa ruwan nan fa ba zai iso gurin su ba saboda suna can sama, in tafiya ta tafiya ruwan zai kai ko ba zai kai ba? Fa in tarakuhum, idan suka bar su ba su hana su ba, an gane, wa amarahum, ba su umurce su da kada su yi wannan aikin ba, halaku jami'an, dukkan su za su mutu. Haka ne? Yanzu muna zaune muna kallo ana sai da ƙwaya a unguwanninmu, hukumomi suna kallo, yara suna sha kuma suna kashe 'ya'yanmu. To wata rana mu za su kashe. Na rantse da Allah, wallahi tallahi, wata rana mu za su kashe. Ko kuna so ko ba kwa so, haka magana take.
Tunda yaɗuwa suke kuma yawa suke, kuma ba a hukunta su, ba wanda aka kama aka hana. Don haka za su fuda jirgin kuma ruwa zai shigo kuma kowa zai halaka. Ai yanzu a wasu guraren sun fara kashe iyayensu. Ko kwanan baya an faɗa a rediyo ana labarai, wani ya kashe ubansa, akwai wani kuma ya kashe uwarsa. To kai wanda ya kashe uwarsa, kai wani girma kake da shi a gunka da ba zai kashe ka ba? Saboda ba a hana su ba. Don haka shi yasa muna tona ma kanmu ramuka ne, kuma kowa in yi wasa sai ya shiga ya halaka, saboda ita ce gaskiyar magana. Don haka dole a tashi a tsaya a yaƙi waɗannan abubuwa, domin idan ba a yaƙe su ba, maganar kuɗinka ba za su ma amfani ba, maganar iliminka ba zai kare ka ba, maganar duk wani abin da kake ji kai ba zai kare ka ba. Har hukumomin nan in an yi wasa sai an saka su a gaba suna gudu. Wallahi nake gaya muku, idan ba za a ɗauki mataki ba, ana kallo abin yana tafiya yana tafiya, har hukumomin nan wallahi sai kaga wata rana ɗan sanda yana gudu, shi da kansa zai ruga a guje saboda yana ce neman ceton ransa, dan ba a tsaya an ɗauki mataki ba. Shi yasa annabi ya ce fa in tarakuhum, idan kun bar su, wa amaruhum, ba ku umurce su da abu mai kyau ba, halaku jami'an, dukkan ku za ku mutu. Wa in akhadha ala aidihim, idan kun kama hannayensu, in ji annabi, najau jami'an, dukkan ku za ku tsira. Idan an kame su an hana su wannan aikin, kowa zai zauna lafiya. Haka ne ko ba haka ba? Annabi ya yi gaskiya kuma ya faɗi mafita. Sai dai in mutane sun ƙi, shikenan aje a zira idanu. Ga bala'in san 'ya'ya ba gaira ba dalili da kuke da shi. Idan kana mulki kana da wani abu, ka ɗabi 'ya'yanka ka kai su ƙasar waje, za su je su yi karatu a can. Sai sun dawo, waɗannan 'yan jifa'in za su hana su zama. Su je su yi karatun su dawo, waɗannan da ka ƙi ka kula karatunsu za su hana 'ya'yanka zama. Wallahi sai sun hana 'ya'yanka zaman lafiya, waɗannan ɗin da kai abin nan ɗinsu. Saboda haka dole ne a tsaya a kula da 'ya'yan talakawa, a saka su kan ilimi, a saka su kan sana'a, a tattala hankalinsu, a ɗora su akan abin da yake daidai, su kama saiti domin ƙasar ta zauna lafiya. Amma wallahi idan ba a yi wannan ba, wani mutum wai yana kallon zai ziga yara, bari ya ba su ƙwaya, ya ba su gariyo, su kai hari ma wani saboda siyasarsa ko dan kamfen ɗinsa ko yana son ya ci zaɓe ko wani abu mai kama da haka. Ka rinka gaya musu wani abu, na rantse da Allah, ƴaƴan kan da suka fita suka karatu ba za a bar su zauna lafiya ba, ba za su zauna lafiya ba. Saboda waɗannan yaran tunda ƙwaya suke sha. Manzon Allah ya ce fa in aka zo wa in aka zo ala aidihim, in kun kama hannayensu, najau, za ku tsira jami'an, dukkan ku gaba ɗaya. Wannan shine abin da ya kamata a yi. Idan ba a yi wannan ba, to a jira. Wannan hadisi Imamul Bukhari ya fitar da shi. Hadisi na huɗu akan wannan, qala al-Imamu Ahmad, qala haddathana Husayn, haddathana Khalf. Ko lokaci yayi ne? Na'am, ta baka gaya mun ba ai. To yanzu kenan ajewa za mu yi a nan, sai gobe sai a dora kenan ko? Da sauran wasu fitintunu da ba mu faɗa ba, duk suna nan a gaba. Saboda fitina malam bala'i ne. Waɗannan yara da ake kallon su, wallahi kiranmu da gwamnatoci a jihar, a ƙasar nan, gwamnatoci gaba ɗaya da shugaban ƙasa, dole a ɗauki wani tsari na sama matasan nan mafita. Wallahi sana'a a inganta su, karatu a inganta guraren tarbiyya na addini, a yi ƙoƙarin a ga cewa an saka ana ba su tarbiyya, ana gyara musu halayya, kuma ana shagaltar da wasu ayyuka. Amma wallahi wallahi kun ji na rantse, idan gwamnati bata ɗauki waɗannan shawarwarin da muke bayarwa ba, aka bar waɗannan yaran, to na rantse da Allah nan gaba kaɗan wallahi sai sun hana zama kowa a gidansa. Wallahi sai sun hana. Saboda haka dole ne a ɗauki mataki. Ba wani wanda zai ɗauki wa 'ya'yan shi ya kai shi wasu ƙasashen waje, yawaye za su je su karatu, za su zo su ci gaba da mulki, saboda ku mulkin kun ɗauke shi kayan gado ne. Kowa ya gama, in gwamna kai shikenan, daga nan kana burin sanata. To sanata gida ne inda ba a shikenan ba a mutuwa. Daga can kuma sai ina za ka yi? Idan ka yi minista kana son ka dawo kai gwamna, idan ka yi gwamna kana son ka tafi sanata, idan ka yi wane ne kana son tafiya kaza, shikenan kayan gado ne.
Daga nan kuma idan ta ƙure sanatan ma, to shikenan, yanzu ba za ka ci ba saboda mutane sun washe ka, abin ya kai iyaka, yanzu an kai yadda za a yi, sai ka kawo ɗanka ka ce ya tsaya. Wato gadon gidanku kenan, saboda ku kaɗai ne Allah ya yi a ƙasar. Ko dai ba haka ba ne? Saboda haka wannan ba zai kai mutane ba. Abin da zai fitar da mutane shine adalci da bin shari'a da yin abin da ya kamata, shine kawai zai fitar da mu. Kowane ma'abocin haƙƙi a bashi haƙƙinsa. Yaran nan suna da haƙƙin a ilmantar da su. Akwai wani abu da na rubuta, watakila gobe na karanta muku shi, na haƙƙin rayuwa a ƙasa. Kowane bawa yana da haƙƙin ya rayu a ƙasa. Ya kamata mu karanta wannan. Kowa yana da haƙƙin, akwai haƙƙoƙi sun kai wajen guda bakwai na ɗan ƙasa ne wanda musulunci ne ya bashi. Ya kamata gwamnatoci su san cewa muna da wannan haƙƙin, ba su kaɗai ba ne za su rinƙa hawa motoci barkatai. Kaga mutum shi kaɗai ana raka shi da motoci barkatai, ana ta tattalar da, ana ta lalatar da arzikin mutane a ƙarƙashinsa shi kaɗai. Ba haka ba ne? Kuma ƴaƴansa su zamanto su suka fi kowa samun makaranta mai kyau, sannan duk ƴaƴan mutane suna nan, su kuma ba sa karatu. Wannan ba adalci ba ne. Ina gaya muku, muna fuskantar bala'i, wallahi muna fuskantar bala'i don ba mu shirya ma kanmu adalci ba. Ba a shirya adalci ba a cikin wannan al'amari, ko ba haka ba? Mutum shi kaɗai ya haya jirgi ya yi tafiya. Kai kaɗai ne Allah ya yi ka za ka hau sama'i? Ko ba haka ake ba ne? Mutum shi kaɗai da kuɗin al'umma da komai. To tsare-tsaren da ake ta yi ko a ofisoshi da ake tsare-tsaren, tsare-tsaren suna da tsada. Kuma irin yadda kawai haka mutum ya zo a ofis a ajiye masa wasu maƙudan kuɗi ya ta yin abin da ya ga dama, ai tsari ne wanda bai kamata ba. Ga 'ya'yan mutane nan suna shan yunwa, ga wasu gidaje ba abinci, ga asibitoci ba magani, ga wasu dialysis ma gagare su, ga wani yana neman 20,000 da wani abu a masa dialysis, a wanke masa jini, in ba haka ba zai mutu. A wannan rayuwar ce za a ce ana yin adalci? A wannan rayuwar ce za a ce shikenan sai Allah ya bar mutane a haka? So muna da matsala. Dole ne a san cewa akwai haƙƙin rayuwa, kuma wallahi sai an tsaya, maɓarnata sai an hana su, kuma sai an baza adalci a bayan ƙasa, sannan al'umma za ta zauna lafiya, sannan ƙasa za ta zauna lafiya, sannan kowa zai rayu yadda yake so. Amma in ba haka ba, wallahi za mu rayu cikin tsoro ne, kuma akwai barazana a kanmu. Allah ya sauke. Na'am, za mu aje anan insha Allah sai haɗuwa ta gaba. اللهم صل على محمد وسلم، اللهم صل على محمد وسلم. أستغفر الله وأتوب إليه، أستغفر الله وأتوب إليه، أستغفر الله وأتوب إليه. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Ya Allah, ka ba mu zaman lafiya, Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah jihar mu kai mata albarka, Allah ka ba ta zaman lafiya, Allah ka mai da kowa gidansa lafiya, Allah ka ba shi ladan hidima ma wannan alqur'ani, Allah ka karɓi azumin mu, Allah ka karɓi addu'o'in mu, Allah ka karɓi sujjadar mu, Allah ka karɓi tilawar mu, Allah ka karɓi dukkan abubuwan da muke aikatawa na gari. Ubangiji, ka yafe mana kurakuran mu ya Allah. Wannan ƙasa muna roƙonka ya Allah ka sa mata albarka, ka ba ta zaman lafiya. Ubangiji, waɗanda suke jagoranci cikin wannan ƙasa, Allah ka yi riko da hannayensu wajen daidai. Ubangiji Allah ka ɗora su akan daidai, Allah ka cusa musu tausayi cikin al'umma. Ubangiji, ka ba su tausayin wannan al'umma, Allah ka yi musu jagora. Waɗanda ba su da aiki cikin talakawa, Allah ka ba su. Masu karatu, Allah ka ba su ilimi mai amfani. Waɗanda suka zana jarrabawa, muna roƙon Allah ya ba su sakamako mai kyau. Matasa da suke da aiki, Allah ka riƙan musu ya Allah. Waɗanda ba su da aiki ka ba su, masu karatu ka ba su nasara. Dattawan cikinmu, Allah ka yi musu albarka, Allah ka albarkaci rayuwa, Allah ka sa mu cika da imani. Allah muna roƙonka ka ba mu abu mai kyau wannan duniya, ka kuma ba mu abu mai kyau a lahira, ka tsare mu daga azabar wuta. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.